Da ni yanzu ba aure ba ne da ni, matashi ne, ina jin jini na a jiki. Sannan kuma a matsayin matashi kamata a ce in dai ina wannan harkar, ni fa gani na kenan, in dai ina wannan harkar nan tara gashin nan kawai ni ne shine cika
To kamar sarƙar kuma da ka sa a wuyanka, ita ma tana cikin al'adar Hausawa?
Ba ta cikin al'adar Hausawa. Dan billahi lazi ko abinci nake ci aka kira ni gurin fim, wallahi barin shi nake in tashi in tafi. Yalla bai, na sha zuwa gurin fim fa in dawo da kafa da dogon tafiya. Ni buri na in je fim a saka ni kawai.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini, wato Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma fitattun taurarin fina-finan Hausa. Tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, masu tace hoto da masu ɗaukar hoton da mawaƙa da dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa. A yau mun gayyato muku ɗaya daga cikin matasan jarumai waɗanda a yanzu haka tauraron su ke tsaka da haskawa kuma ake damawa da su a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Haidar Gombe, barka da zuwa.
Barka dai.
Masu kallon mu za su so su ji taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
Sunana farko dai Haidar Gombe, a masana'antar Kano an fi sani na da Haidar Gombe. Sannan ni ɗan Gombe ne, a Gombe aka haife ni, a Gombe na yi primary school ɗina, na yi secondary school, na gama har na yi NCE. Yanzu dai ina da kwalin NCE a je standby. Sai na ga ina da sha'awar harkar fim, sai na ce to me zai hana in dawo Kano, tun da na ga a Kano ake fim, sannan sai ka fara fim a dole duk inda za ka yi fim sai ka zo Kano za a san ka. Sai na ga ai ina da damar da zan zo Kano tun da mahaifin mamana a Kano yake, a Kano yake da yake sana'a, mamana kuma aure ne kai ta Gombe, duk da ita ma da 'yar Gombe ce can. Sai na ce to me zai hana in dawo Kano da zama? Sai na fara dan gaskiya fim na wani kaina na fara yi. Fim na wani kaina na fara ni da wani abokina Shaibu So Gombe muka fara fim, dan ba zan manta ba lokacin ina son fim, dan duk inda na ga ana comedy ƙoƙari nake in je gurin ga ta ya zan ƙaru da wannan abun da suke. Wani gun mun je ma koran mu ake, zagin mu ake, sai yau gashi na kai matakin da ni ma yau a masana'antar Kano za a zauna a hira da ni a tambaye ni me harkar fim yake tafiya, kuma ina da abin da na sani a ciki zan iya ba da shawara.
A wace shekara ka fara fim?
Eh, a shekarar da na fara fim yau ina da shekara 7 zuwa 8 ina fim, don tun 2014 zuwa 15 na fara fim.
Ya sunan fim ɗin da ka fara wanda ka ce naka ne na ƙashin kanka?
Eh, sunan fim ɗina shine So Ne Sanadi.
Ya fita?
Eh, mun sake 1 to 4 a YouTube channel.
A Gombe ka fara fim ko kuma sai da ka zo Kano sannan ka fara?
Gaskiya a Gombe na fara fim, dan a lokacin da na yi fim ɗina ina da kuɗi alhamdulillahi lokacin. Dan duk wani abu na nauyin kaina, dan har karatu na nake biya kaina. Ban ɗora wa gidanmu su biya min karatu ba. Abokina kuma yana da ra'ayin fim, ni ma ina da ra'ayi, sai muka zo muka haɗu. Dan ba zan manta ba abokina shi akuyansa ya siyar ya kawo, ni kuma ina da kuɗi na wajen 100,000 ne ma ko 100,000 da wani abu na kawo ya haɗa, muka haɗa muka biya. Don lokacin ma da a wani lokacin na san fim ba zan kashe wannan kuɗin zan yi fim, kuɗi kaɗan zan kashe in yi fim. Saboda lokacin nan an ce mana costume za a kawo mana, za a ɗauko kyamara dubu kaza, za a kira mai sound, sannan location sai mun biya, komai sai mun biya gaskiya.
Yawanci a fim ana magana ana kashe miliyoyin kuɗi.
Na.
Kai kuma gashi ka ce kun yi fim a ƙasa da 200,000.
Eh, mun yi fim a ƙasa da 200,000.
Shin waɗanne irin jarumai kuka zuba a fim ɗin? Fitattun fuska ne ko kuma sababbin fuska ne dai 'yan biyu sha biyar da ake magana a kai?
Gaskiya ba fitattun fuska ba ne, tunda a Gombe duk jaruman da suke Gombe ba a Gombe suke da zama ba, a Kano suke da zama. To ni kuma lokacin da nake so na yi fim wadda suka san harkar fim ɗin a jihar Gombe su na samu, na ce to ga kuɗi na ina so na yi fim. Wani ya kawo labari, wani ɗan haɗa mun ɗan artist su da suke ɗan drama haka, aka ce su ma suna ƙoƙari suna fim amma ba wadda ya san su. Sai na ce to ya za a haɗa da su mu dinga aiki tare. Ni ne jarumin fim ɗina, ni da abokina, sai aka haɗa da su, amma gaskiya babu jarumi a fim ɗina.
Lokacin da ka yanke shawarar shigowa fim, ka yanke shawarar dawowa Kano da zama, shin a ina ka sauka?
A studio ka sauka ko kuma a wajen wani dama da ka sani ka sauka?
Eh, gaskiya dai in baka manta ba, a baya na ce muna da 'yan uwa a Kano. Baban mamana a Kano yake, da kuma mamana dama Allah bai yi za su zauna tare da mahaifina a gidanmu ba. Ƙarshen zaman su ya zo tun ina yaro gaskiya. To mamana dama tana zanne a Kano, tana rayuwar a Kano, sai na nuna mata ina son rayuwar Kano. Dan gaskiya ba na son rayuwar Kano saboda fim ne na dawo Kano. To shine na dawo gurin ta na zauna, sai na nuna mata ina da sha'awa abun, tace kuma za ka yi kyau da fim. Tunda ai ga wasu ƴan uwanku da yayanku duk suna fim, duk a ƴan gari ɗaya dai kawai kuna fim sun tashi, kuma mun ga yadda suka bauta fim ɗin amma ana shan wahala. Sai na ce ni dai zan yi fim. Kawai ki min addu'a. Ta ce to ka je, ai kai namiji ne, Allah ya baka sa'a. Dan ba zan manta ba, wani har nan Zuro ta kawo ni. Ta samu wasu ƴan fim ta ce ga ɗana yana so ya yi fim. Sai ta nuna ƴar Gombe ce, dan ma ɗan Gombe ne, sai muka samu wasu ƴan Gombe a gurin su ma suna harka. Suka karɓe ni hannu bibbiyu, muke nan dinga waya da su, dan ko fim ake za su kira ni, ko ba sa ni za a yi ba, dan zo gurin fim ɗin in zauna in ga yadda ake fim. Wallahi zan iya kwana a gurin ko ba a sa ni ba, ni buri na in ga ina ta mu'amala da ƴan fim, ni ma na zama ɗan fim.
A lokacin da ka shigo fim, daga lokacin da ka shigo zuwa yanzu, wane irin ƙalubale ka fuskanta?
Na. Na. Gaskiya daga zuwa na fim zuwa yanzu, wallahi wallahi na fuskanci ƙalubale sosai. Wadda wannan ƙalubalen in ba kana son harkan ba, wallahi ba wanda zai iya fim. In dai ba kana son abun ba ne, haƙura za ka yi ka bar fim, ka ce wannan fim wahala ake sha. Amma wannan ƙalubalen shine ribar fim ga wanda ya san fim.
Ka ɗan ba mu labarin wani daga cikin ƙalubalen ko wasu daga ciki.
Eh to, akwai lokacin da ba zan manta ba, aka ce za a je Zaria wani shoot, wani fim. Sai na ce ni ma zan je, sai aka ce an riga da an yi casting artist da za a tafi da su, amma in kana da ra'ayi, in naka kana da kuɗin mota za ka iya bin mu ka je location ɗin kai ma, wataƙila ko a ma yaya ka fito, ko a yaya dai a ɗan saka a cikin fito. Sai na ce to shi sa Allah zan je. Lokacin ina ga ina da wasu kuɗi ne kamar wajen da ya kai 20,000. Sai nake cewa ni wallahi zan je ne, na ɗan haɗa jakana, na haɗa kayana, na je Zaria, na hau mota, sun tafi ma tun yau washe gari na hau mota. Na tafi Zaria, dan ban je location ɗin ma ban sani ba, wayata kuma ta mutu. Na ta kiran wadda ya san gurin, daga ba ni ban san kowa ba a Zaria gaskiya. Na ta kiran wadda ya san gurin, wayansa shi ma baya tafiya. Yadda na kwana na wuni ban san ko ina ba a bakin titi a Zaria. Wallahi akan a rumfa a bakin titi wallahi.
A bakin titi.
Sannan washe gari na kira wayansa ya ce ai suna in tambaya guri kaza. Na tambaya aka yi location ɗin. Wallahi ina ga sati kwana 6 aka yi. Ran na bakwai ɗin ne aka dawo Kano. Wallahi tun da na je ni ko kallo na ma ba a yi ba. Abinci wannan an raba, wallahi sai an bar kaɗan ne a plate za mu faki ido mu ɗauka mu ci. Wallahi Allah malam. Sai kuma daga ƙarshe da muka yi kwana 6 a wallahi ko gifta kyamara ba a sani ne ba. Mota da ya ce in gifta kyamara ba a sani ba. Aka zo za a koma ban da sisi, aka haɗa mutane, na dubu wadda na sani a gurin. Na ce ni wallahi ban da kuɗi, ina so zan koma, na ɗan yi sunkuyi da kai. Aka ce to kai haƙuri, mota ba ta cika ba, artist sun gama hawa, sai ka shiga ko buddi. Na ce to, mota ta zo ta cika, wasu artist ma da aka zo da su ba su samu mota ba, ƙarshe su suka biya wa kansu. To a cikin wanda suka biya wa kansu ne a cikin ni ma na ce a taimaka mun ko ma yaya ne, ko a flyover in an zo Kano a ajiye ni. Suka ce to ba komai, aka ɗauke ni a mota, ba fa a sani fim ɗin ba. Aka ɗauke ni a mota na dawo Kano, na dawo na sha wahala, na yi baƙi na rami. Mama na ta ce haka ake fim? Na ce yi wallahi mama haka ake fim, ai sai ka bauta fim, fim shi ma zai bauta ma in dai ka bauta masa. A shikenan muna nan kwana 2 sai aka ce za a ƙara komawa Zaria wannan aikin season 2 za a tafi. Nan ma ban daddara ba, na ce ni ma zan je, ni zan koma, za a koma da ni. Lokacin ido na ɗan fara gane fim, na ɗan fara gane su waye ne a fim wanda zan je ɗan kama su ko ma yaya ne su dinga zuwa da ni gurin fim ko ba za a sa ni ba. Na je suka aka ce za a koma aikin fim, na ce to nan ma an sa dai za a koma, na ce ni ma zan je a taimaka mani. Bayan mun koma set ɗin an ga wancan karon na zo, wannan karon ma aka ƙara na aka ga na ƙara zuwa, kuma an ga performance ina a gurin fim da na mai da hankali. Ƙarshe ƙarshe labarin da nake baka ni na ja fim ɗin. Saboda haƙurin da na yi.
Ya sunan fim ɗin kuma waye producer da daraktan fim
Eh, producer ɗan Zaria ne. A Zaria yake, shi ne mai fim ɗin. Daraktan ne gaskiya ba zan iya kama suna ba.
ɗin? Shi producer ya sunan shi kuma ya sunan fim ɗin?
Eh, sunan producer Anas. Sannan sunan fim ɗin nashi ne gaskiya ya ɗan kwanta mun saboda an ɗan kwan biyu gaskiya farko farko zuwa na fim ɗin.
Ok, ba a saki fim ɗin ba har yanzu?
A'a, suna sakin fim ɗin a YouTube channel. Yanzu haka nake baka labari.
A ɓangaren duk inda aka yi batun ƙalubale, to za a iya cewa nasara za ta iya zuwa ko da ba mai yawa ba.
Na'am. Haka ne.
Shin bayan ƙalubalen da ka fuskanta yanzu za a iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu kenan, har Haidar ya samu wasu nasarori ko wata nasara a daga farawarsa zuwa yanzu?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar. Gaskiya daga zuwa na industry zuwa yanzu na fi wasu da suka shekara 10 a ciki. Wallahi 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 zan rantse. Saboda me yasa? Na mai da hankali. Dan billahi lazi ko abinci nake ci aka kira ni gurin fim, wallahi barin shi nake in tashi in tafi. Yalla bai, na sha zuwa gurin fim fa in dawo da kafa da dogon tafiya. Ni buri na in je fim a saka ni kawai. To kuma da aka ga yanayin mai da hankali na duk inda naje gurin fim, kuma ni gaskiya alhamdulillah inda na gode Allah an koya mana tarbiyya daga gida, biyayya. In mutum ya fi ka koda da kwana ɗaya ne, in masa biyayya. Kuma ita harkar mu abin da nake so, harkar fim tana son biyayya. In dai kana biyayya a harkar fim, wallahi Allah ko sun ki Allah ko sun so, Allah ya sun saka a fim. In dai kana musu biyayya, to abin da manyan artists mu suke so a masana'antar da producers ɗin. To ni kuma alhamdulillah ina biyayya. Sannan kuma fim babu abin da zan ce fim sai dai in ce ko da yanzu aka daina fim ni na ci ribar fim. Saboda wannan rigar da gani na jikina da fim na siya. Wannan rigar da gani na jikina da fim na siya, sannan aski da nake a kaina da fim nake, in zan hau mashin in je guri da fim nake. To fim ya mun riga ya mun wando, ko da yanzu aka daina fim ni fa na ci ribar fim.
Daga shigowarka zuwa yanzu aƙalla ka fito a fina-finai guda nawa? Ka ba mu sunayen wasu kuma daga ciki.
Gaskiya daga fara fim na zuwa yanzu in ka ce in ƙirga ma fina-finan da na yi, wallahi ko Kur'ani za ka ban dafa ba zan iya ba. Saboda fina-finan wasu fim ma a watan nan ina ga na je fim wajen biyar ko shida, wallahi ba san sunan su ba. Wallahi wallahi yanzu haka nake gaya maka da gurin fim nake na yi wannan gurin.
Ka ba mu sunayen wasu daga cikin fina-finan da ka fito a ciki.
Eh to, akwai ni fina-finan baya can, akwai ni a Izzar So, akwai ni a Labarina, akwai ni a Sanda, akwai ni a fim ɗin Laure, akwai ni a fim ɗin Mayafin Sharri, akwai ni a fim ɗin A Duniya, farkon A Duniya da mu aka fara, sannan akwai ni a wannan fim Dawa Ilu da muke, sannan akwai ni a fina-finai da yawa dai ga su nan ba za su irgu wasu fina-finan gaskiya. Na fara irgu masu sai mun ɓata lokaci a kansu.
Shin wane mataki kake saka a, ko in ce wane matsayi, role kenan kake fitowa a ciki yawanci? Ana baka ka ja fim ne ko kuma kana fitowa a matsayin supporting ne, matallafin jarumi ko extra? Wanne ka ke fitowa a cikin fina-finan da ka fito, musamman manya-manya?
Eh, gaskiya dubawa da jajircewa na a fim, gaskiya ban taɓa fitowa wai a extra a fim ba ne. Eh, amma can baya baya mun yi extra sosai sosai, amma sai dai in fito maka a supporting actor. Da gaskiya na fito a supporting actor. Fim da nake fitowa a jarumi ba ko ɗaya ɗaya ne da nake fitowa a jarumi. Yanzu kamar misali Daɗin Kowa da nake, aini jarumi ne. Kuma da uwana da ubana jarumi ne mai zaman kansa a fim ɗin Daɗin Kowa, ba supporting nake ba. Jarumi ne, amma akwai fina-finai da yawa ga gaskiya ina supporting actor.
Kamar su Labarina supporting kai ko extra ka fito da su?
Eh, su Labari na Gaskiya supporting ne. Supporting Labari Na a prison na fito, gidan yari.
A me ka fito a ciki?
Sanda kuma ɗalibi ne ni. Fim ɗin Laure kuma kusan supporting actor ne, kusan jarumi ne ma ni, tunda ita jarumar tana tafiya, labarin na tafiya na tafiya, ƙarshe labarin da mu yake zuwa ya tafi, mu da ita muke tafiya a labarinta. Sannan a Dawa Ilu ma da na fito jarumi ne ni. Ga fina-finai da yawa in na fara ƙirga masu duk jarumai nake fitowa ciki.
Akwai kasancewar ka ɗan Gombe.
Na.
Yawanci 'yan Gombe suna ta tuttuɗowa harkar fim, kusan yanzu suna cikin waɗanda suka fi kowa yawa a cikin manya da ƙananu, musamman ma waɗanda ba a san su ba suna da yawa. Me kake tunanin ya ja hankalin, yake jan hankalin 'yan Gombe suke ta tuttuɗowa masana'antar fina-finan Hausa?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya dai duba da yanayin fim, Hausa fim, 'yan Gombe suna da ra'ayin fim sosai. Dan iya cewa a Najeriya akwai wanda ya kai 'yan Gombe son fim kuwa? Saboda a makarantar Kano muna da 'yan Gombe, 'yan Gombe, 'yan Gombe wadda kullum in dai zan fita in je zuwa ofis ɗinmu sai an ce mun an ga baƙi 'yan Gombe sun zo fim, ko maza ko mata. Sai in duba in ga 'yan Gombe nan kuma suna da nasibin fim. In ɗan Gombe ya zo maka industry gobe jibi sai ka ga shi ma fa jagora ne. Sai in dinga mamaki ta yaya, saboda ana mai da hankali. Sannan duk ɗan Gombe da ya zo ce zai fim, wallahi mai da hankali yake. Ko da bai da ra'ayin abun, iya sha'awa, yana mai da hankali akan fim ya ga ya achieving abun da ya zo nema. Yasa muka zo industry za mu ga lokaci ɗaya mun yi farin jini, mutane sun karɓi mu. Yanzu labarin da nake gaya maka, da zaka je Zuro kan ka ga mutum ɗaya biyu uku ya kaga 'yan Gombe. Kuma a cikin 'yan Gombe inda nake alfahari da kaina, yanzu ni ban iya Hausa sosai ba sai da na zo Kano.
Wallahi ban iya Hausa sosai ba, dan wani Hausan ma in na je ne a fim dariya ake mini.
A industry ana yawan cewa kana danganta kanka da Momee Gombe, kana cewa yayarka ce, yayarka ce, wasu kuma suna cewa ita Momi ta ce ba abin da ya haɗa ku.
Na'am. Eh to.
Kawai sai alaƙar gari ɗaya. Me za ka ce akan haka?
Eh to, gaskiya dai ni ban ma fiye zuwa location a tambaye ni dan Gombe ne, ni kanin Momi ne, in ce ni kanin ta ba ne ba, saboda ko da sun sha tambaya na suna gani na da akwai yayun, dan ba ni kaɗai ba ne dan uwanta a industry nan. Akwai ƴan uwanmu wajen mu biyar a makarantar Kano suna fim, wasu sun san su, wasu ba su san su ba. Dan in na je location, in na ga mutum ya sani da ita ne, zan ce ai dan uwanta ne, kanin ta ne. Tunda Momi a matsayin yaya na ɗauke ta, kuma harkar nan Momi ta riga ni zuwa Kano ma gaba ɗaya, barantana ma harkar fim. Tunda tun ina Gombe Momi take Kano nan take fim, kuma Momi alhamdulillah ba wanda zan ce mata sai dai godiya, dan duk wani ɗan uwanta ya zo yake so zai fim, goyon bayansa take 100%. Dan mu za mun je gurin ta ko babu da kuɗi za mu je location, za ta ce to gaji ka za a ɗauka a baka, sannan ta maka faɗa kaza da kaza ake a gurin fim. In ka je ka mai da hankali a gurin fim, to za a yi tafiya da kai ko ba a son ka, saboda wannan biyayya naka da mai da hankali da kake. Kasan gaskiya dai Momi zan iya cewa ƴar uwata ce, tunda ko ba a sati ba da kira mama ta ce mama ina wuni, kwana biyu mama bana ganin wani wani suna nan ba, da ke gidanmu da muke daban, gidanta da take daban. Amma wani sa'ilin muna zuwa gida har ma mu kwana, ko da ma sali ba ta nan, ba a son barin gida haka, za mu je ko ni ko mama na ko ƙanne na haka a zauna, saboda ba a son barin gida haka.
Yawancin 'yan fim kuna cewa kuna koya wa al'umma tarbiyya ko kuma kuna wakiltar Hausawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma a yanayin shigarku abubuwa baya nuna haka.
Na'am.
Misali yanzu askin da yake kanka, wanda yawanci 'yan fim musamman jaruman shi kuke yi, wanda bai da alaƙa da al'adar Bahaushe kwata-kwata. Me za ka ce akan haka?
Eh to, wannan zan iya cewa ka ɗaure ni da jijiyar wuyana. Na ji daɗin wannan tambayar naka, ban ji daɗin ta ba. Amma ba matsala, ai amsa ce kuma zan iya baka. Wai ita harkar mun nan, harkar fim, ko in ce Hausa fim yadda yake, wai in kai ka zo a jarumi, mu a al'adar mu na 'yan fim, wai kun baka ɗan tara gashin nan ba, ka ɗan taje shi ko ka tara shi ka ɗan barsa haka, gani ake ai kai
Masa wannan tuntu-tuntun.
Eh, gani ake wai kai ba ɗan fim ba ne. Amma ko yau ka zo masana'antar mu, ka zo inda mu 'yan fim muke zama, a ganka da wannan abu, wani a ranshi zai ji wannan ba ɗan fim ne. Saboda me? Saboda wannan kan naka.
Me yasa?
Saboda wannan kan naka.
A me ya jawo ake wa shi kan tuntu-tuntu da kitse-kitsen shi ake ɗaukarsa a matsayin jarumi?
Haka? Eh, mu a hadisin mu na 'yan fim, hadisin mu na 'yan fim, wannan wai an ga kanka a haka shine ɗan fim, shine jarumi, wasu kenan fa. Amma kusan harkar tamu a cikin 100, a cikin 100, 80 cikin 100 kusan haka ne gaskiya.
Bari in ɗan katse ka.
Na'am.
A cikin manyan fitattun jarumai ko taurari da ake da su a masana'antar, su Ali Nuhu, su Adam Zango, su Sani Danja, su duk ba sa wannan abun. Fitattun sai yawanci ku na yanzu ku ne kuke so, su kuma har yanzu ana dama da su kuma ba sa yi.
Eh to,
To kuma ka ce al'adar ku ce ta 'yan fim, in ba a yi haka ba kamar ba a zama ɗan fim ba.
alhamdulillah. Alhamdulillah. Na ji daɗin tambayar naka nan. Akwai fina-finan da su wadda kai rigo a baya sun yi wajen shekara 20 baya. Su ma sun tara gashi.
Gaskiya su Ali ba su tara ba.
Eh to, za ka ce ba su tara ba, amma ni akwai fina-finan da yawa da na gani sun tara gashi. Dan wasu zan iya ma misali da baran da ya kama suna ba, wasu artist namu kwanan nan ne suka daina tara gashi saboda sun yi girman da bai kamata wannan gashin su tara shi a matsayin su na jarumai kuma iyaye ba. Da ni yanzu ba aure ba ne da ni, matashi ne. Ina jin jini na a jiki. Sannan kuma a matsayin matashi kamata a ce in dai ina wannan harkar, ni fa gani na kenan, in dai ina wannan harkar nan tara gashin nan kawai ni ne shine cikakke na jarumi.
To kamar sarƙar kuma da ka sa a wuyanka, ita ma tana cikin al'adar Hausawa?
Ba ta cikin al'adar Hausawa. Eh to, wannan sarƙar da gani a wuya na, gaskiya zan ce maka ba sarƙa ba ne ta haka kawai. Gaskiyar Ubangiji. Ba sarƙa ba ne ta haka kawai a matsayina na jarumi gaskiya ina ƙoƙari in ga na kare kaina daga bakin mutane, dan akwai wanda zai ce san barka, amma fa sai abun ya juye sai ya koma kanka da saboda baki guba ne aka ce.
Ta magani ce kenan?
Yabon ka zai ce kai wani ya burge ni, amma ƙarshen ta bakin sai ya juye, ka je ka samu wani tuntuɓe ko wani abu. To shine iyayenmu ke cewa mu dinga ƙoƙari muna maganin kanmu da kanmu kafin su su mana, tunda mu ma mun kai mun da mu nema kanmu magani. Sai mama na ta ce to me zai hana ta nema magani? Ta nema magani da yawa, dan na ce ma ga magungunan da suke jikina sai kai mamaki, amma saboda kare kaina shine mama ta ɗauko wannan abun samun magani ta ce in sa shi a wuyana duk inda zan je ko kuma duk inda zan zauna in yi ƙoƙari ya kasance a jikina kar in cire shi. To.
Wannan magani ne, ba wai dan gaye na sa shi ko dan ado ba.
Fulatancin da ake ganin kana yi a cikin shirin Daɗin Kowa.
Na'am.
Wasu suna ganin kamar Fulatancin da kake yayi yawa ko kuma yayi, wasu suna cewa me yasa baka yin Fulatancin gaba ɗaya.
Eh.
Tambayoyi biyu zan haɗe ma saboda yanayin lokaci.
Na'am.
Sai abu na biyu, wasu suna tambaya, suna ganin cewa wannan Fulatancin rubuta maka ake a script ka maimaita ka karanta shi ko kuma yaya abin yake?
Eh to, alhamdulillah, Daɗin Kowa ina Fulatanci sosai, sannan akwai inda kuma nake sa Hausa. Saboda me yasa? Farko script da suke bamu Hausa ne a rubuce, sannan za su ce wannan script da muka baka a Fulatani ka zo mana, to ka karanta sa, akwai inda muke so ka jefa mana Hausa, akwai inda muke so ka mana Fulatanci. Shine tambayan kan na cewa ina bana Fulatanci sosai. To wannan shine tambayan, saboda in nace zan yi Fulatanci zalla, masu kallon Daɗin Kowa ba fa Fulani kaɗai ba ne. Akwai ni Bafulatani, akwai ka Bahaushe, akwai wancan yare, akwai wancan. Ka fahimce ni ai? Sannan kuma ɓangaren da kake cewa wasu na cewa ina Fulatanci sosai, gaskiya ya su faɗi son zuciyarsu, dan gaskiya ko da zan yi Fulatanci yankawa ake a ce Fulatanci na yayi yawa in ga saka Hausa. Amma da ta sana da ta sona ne, ni fa in ta Fulatanci babu ruwana da Hausa, saboda ni ba Fulatani ne kuma ina alfahari da yare na. Dan ko da yanzu aka daina Hausa a ce kowa ya kama yarensa, ni fa ina iya yare na.
Waye madubinka a industry wanda shi yake burge ka tun kafin ka shigo?
Industry, gaskiya madubi na industry wanda nake so in ga ina irin karaktansa, Zahraddeen Sani. Dan jarumi na ne shi. Kuma ina son Zahraddeen Sani ne saboda kusan yana kama da wasu ƴan uwana.
Menene babban burin da kake so ka cimma nan da ɗan wani lokaci a industry?
Eh to gaskiya Eh to gaskiya babban burina nake so in cimma a wannan masana'antar tamu, ina fata Ubangiji ya ɗaukaka sana'ar mu nan, ya ɗaukaka sana'ar mu da muke, ya sa albarka a cikinta. Sannan ina alfahari da kaina a masana'antar Kannywood. Sannan ina da buri in ga Ubangiji alfarman Annabi ya ɗaukaka mu a cikin ƙanƙanin lokaci. Mu taimaki iyayenmu, mu taimaki ƴan uwanmu, sannan kuma mu yi aure.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya sami isowa gare ku, ni da na shirya na gabatar, Zubairu M. Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum, mu huta lafiya.